Gagarumar nasarar da rundunar sojin ƙasar Nijar ta samu gurin yaƙi da 'yan ta'adda da ma tarin makaman da ta yi nasarar ƙwatowa a hannunsu.
A huskar Operation Niyya, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu ta ƙara ƙarfafa aikin nata na masa ƙaimi domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya dama ga kogin Isa, dangance da kawo ƙarshen dukkan wani ƙalubale na 'yan ta'adda domin tabbatar da zaman lafiya da kariyar al'umma da ƙaddarorinsu da ba al'umma damar su yi sintiri inda suke buƙata. Rana ta 23 ga watan Janvier shekara ta 2026, a Gusum ga Bulun Junga a kan hanya mai zuwa Kokoloko, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri da kuma sa ido ta kashe waɗansu 'yan ta'adda guda biyu wanda aikinsu shine sa ido da kuma sanar da 'yan ta'adda irin ayyukan da runduna ta jami'an tsaro kenan tana yi a wannan yankin. Bayan kashe waɗannan 'yan ta'adda, jami'an tsaro sun aiki ne da wayoyinsu waya tafi da gidanka, inda suka gano waɗansu fotuna da waɗansu bidiyoyi wanda ke tabbatar musu da cewa suna da alaƙa da gungun 'yan ta'adda wanda ke gudanar da aikin ta'addanci a wannan yankin. A washe garin da dare, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a yanki na Torodi ta gano kuma ta halaka wani ɗan ta'adda wanda yana ɗaya daga cikin 'yan ta'addar da ake nema ruwa a jallo. Kashe wannan ɗan ta'addar wata babban nasara ce domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan yankin. Baya da haka, a cikin tsarin Operation Barkono, runduna ta jami'an tsaro na ci gaba da matsakaimi akan ayyukanta na kawo ƙarshen dukkan wani gungu na 'yan ta'adda, inda take ta samun nasara maras misaltuwa. Bayan waɗannan nasarori da suka samu a farkon wannan makon, jami'an tsaro na ci gaba da ayyukan nasu a yankin Kokoloko bayan gano wani hili inda suke gudanar da ayyukansu wanda doka ba tare da shi ba a yankin Bosaje da kuma Umbanga, wanda wurare ne inda su 'yan ta'adda ke amfani da shi domin ajiye kayakin nasu wanda suke gudanar da aikin ta'addanci, haka zalika da kuma lalata dukkanin kayakin aikin nasu na ta'addanci. Harin da jami'an tsaro suka yi a yankin Kokoloko sun halaka 'yan ta'adda guda tara, a cikinsu akwai waɗanda aikinsu shine sa musu ido domin sanar da su ayyukan da jami'an tsaro ke yi da kuma karɓar bindigogin yaƙi da kuma harsassai da na'urorin sadarwa da kuma kayayyaki da dama wanda aka gano wanda kuma aka lalata. Haka zalika, jami'an tsaro sun gano waɗansu nakiyoyi guda uku da waɗannan 'yan ta'addan suka aji a kan hanyar da al'umma ke bi, inda kuma suka ƙaddamar da ayyukan lalata wannan nakiyoyin. Baya da haka, runduna ta jami'an tsaro ta ƙaddamar da ayyukanta na lalata waɗansu maɓuya guda biyar inda 'yan ta'adda ke ɓoyewa kuma su aje kayayyakin nasu na aikata aikin ta'addanci. Bayan da suka yi gudu suka bar kayayyakin nasu wanda suka haɗa da motoci guda biyu, motuna guda 26, moto mai taya uku guda biyar, veluna guda tara wanda 'yan ta'adda ke amfani da su domin aikata aikin ta'addanci. A cikin tsarin Operation Damisa, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu na ci gaba da samun nasara domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ranar Alhamis 22 ga watan Janvier shekara 2026 da marece, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri kuma da binciken maɓuyar 'yan ta'adda a yankin Faska ta ƙaddamar da wani samame, inda a cikin samamen ta kashe 'yan ta'adda guda biyu wanda a cikinsu akwai wani katsurgumin ɗan ta'adda wanda aka yi sani da Kutigi, wanda yana ɗaya daga cikin jagororin da ke aikata aikin ta'addanci zuwa ga al'umma farin kaya. Bayan amfani da wayarsa salula tafi da gidanka, an samu hotuna da kuma bidiyo na hare-haren da suka yi ta kaiwa akan al'umma farin kaya. A cikin wannan sintiri, jami'an tsaro sun samo motuna guda uku wanda aka ɓoye dab da wurin da ke da tazarar nisan kilomita 6 gusum ga yankin Faska. Baya da haka, a wannan ranar da marece, jami'an tsaro sun gano wani harin ta'addanci da waɗansu 'yan ta'adda suka nemi su kai a ƙauyen Hainikwara, ƙauyen da ke nisan kilomita 15 ga garin Bumba. Iso jami'an tsaro ke da wuya a wannan wurin bayan musayyar wuta, su dai waɗannan 'yan ta'adda sun yi gudu inda suka warwace a ko'ina. Ga dai sakamakon wannan, inda aka kashe 'yan ta'adda guda biyu da kuma karɓar makamman yaƙin su da kayayyakin nasu da dama wanda suka hada da moto ɗaya da mota ɗaya da sharet da kuma bididuwa 62 na isansi wanda kowane bidiyo na ɗauka lita 25 da waɗansu ƙaddarorin wani mai shago wanda yana ɗaya daga cikin masu kawo ma 'yan ta'adda kayan aikin nasu wanda ya gudu domin ya tsira da kanshi. Duk waɗannan ayyukan da jami'an tsaro suka ƙaddamar sun yi su ne salum alum tare da samun nasara. A tsakiyar ƙasa, cikin tsarin Operation Yarda, dare na 22 ga watan Janvier shekara ta 2026, wata runduna ta jami'an tsaro da ke ƙaddamar da ayyukanta Na sintiri da sa ido ta gano wani da ke fataucin makamai zuwa ga 'yan ta'adda. Wannan an kaddamar da shi ne kan hanyar nan mai nisan kilomita 37 gusum ga Gidan Rumji, wanda mutum ya aiki ne da duhun dare, inda ya yi gudu ya bar kayan nasa. A yayin gudun nasa, runduna ta jami'an tsaro ta zagaye wannan yankin, inda ta samu bindiga samfurin AK 47 guda huɗu. Wannan wata nasara ce ta hana kai ma waɗannan 'yan ta'adda makamman domin su aikata aikin ta'addanci da su. A cikin jihar Tawa, a cikin tsarin Operation Shara, ranar Talata 20 ga watan Janvier shekara 2026, wata runduna ta jami'an tsaro ta gunduma da ke gudanar da aikinta na sa ido a yankin garin Ma'azu a cikin gundumar Bugaruwa ta kaddamar da aikinta na gano waɗansu mutane da ke da makamai, wanda jami'an tsaro suke ƙoƙarin tabbatar da tsaron wannan yankin, inda suka yi sintiri, take yanke suka kashe ɗaya daga cikin 'yan ta'adda da karɓar motuna guda biyu wanda 'yan ta'adda suka gudu suka bari, da kuma aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu, wanda yanzu haka ana ci gaba da binciken waɗannan mutanen. A huskar jihar Yamai, a cikin tsarin Operation Incin Ƙasa, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a kan kogi, ranar 21 ga watan Janvier shekara ta 2026, a kan hanyar nan Dole Zeno, ta kaddamar da aikinta na kama waɗansu biduduwa 51 na isansi, wanda kowane bido na ɗauka lita 25, wanda aka ɓoye a yankin kogin Isa a ƙauyen Sokore. Haka zalika, jami'an tsaro sun gano waɗansu kayayyaki wanda an tabbatar da cewa kaya ne wanda ake kai ma 'yan ta'adda wanda ke aikata aikin ta'addanci a wannan yankin, wanda ga baki ɗaya an lalata waɗannan kayayyakin. A gabashin ƙasa, a cikin tsarin Operation na Lewa Dole, jami'an tsaro na ci gaba da gudanar da ayyukansu, wanda suka ƙara samun nasara maras misaltuwa akan ayyukansu na kariyar al'umma da ƙaddarorinsu. Dare na 23 zoke wayewar 24 ga watan Janvier shekara ta 2026, gungun mayaƙan Boko Haram sun nemi kowane hali su yi garkuwa da wani mutum a ƙauyen Bilabirim. Dab da jin labarin haka, jami'an tsaro na wannan yankin ba su wata wata ba, inda suka kasance a wannan yankin. Bayan musayar wuta da aka kaddamar, an kashe mayaƙan Boko Haram guda biyu. Haka zalika, an samu bindigogin yaƙi guda biyu samfurin AK 47, sharjar guda biyar, an kuma samu harsassai guda 89. Sannan mutanen da aka yi garkuwa da su ga baki ɗayansu an same su salum alum ba tare da wata jikkata ba. Baya da haka, a wannan yankin, rana ta Laraba 21 ga watan Janvier shekara 2026, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na kare al'umma da kaddarorinsu sun kama wani mutum wanda aikinsa shine kai ma 'yan ta'adda kayan aikin da suka aikata aikin ta'addanci da su. Wannan mutumin an kama shi ne a cikin mota yana ɗauke da biduduwa 36, wanda kowane bido na ɗauka lita 25 na mai. Haka zalika da kuma biduduwa guda takwas wanda kowane na ɗauke da lita 25 na isansi, wanda tabbat ake kaiwa wannan 'yan ta'addar da ke aikata aikin ta'addanci a yankin kogin Chadi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon wannan mako na huɗu na shekara ta 2026, jami'an tsaro na ƙasar mu sun samu nasara maras misaltuwa a game da ayyukan da suke yi na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar baki ɗaya da kuma kariyar al'umma da ƙaddarorinsu, domin kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda da kuma karya lagon 'yan ta'adda. A yayin wannan aikin da jami'an tsaro suka ƙaddamar, an kashe 'yan ta'adda guda 72. Haka zalika, an kama mutum 50 a cikin ayyukan da jami'an tsaro na sama da na ƙasa da suka yi, wanda kuma an samu gungun 'yan ta'adda a yankin Bolsi, Inshinana, Tombole, Niyakire da kuma Faska. Wannan aikin ya samu damar lalata kayayyakin aiki da dama na 'yan ta'adda, wanda shine kare lagonsu na kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda. Baya da haka, an kama waɗansu mutane 48 wanda biyo bayan bincike da kuma rahotannin da ake ta samu a kan hilayen daga. Wannan ke tabbatar da cewa irin ƙalubalen da jami'an tsaro suka sa waɗannan 'yan ta'addan, wanda a yau ba su da wata makama. Ɓangaren kayan aiki, an samu sharjar guda 14, na'urorin sadarwa guda huɗu, an samu aƙalla harsassai guda 47,000, an samu tabar wiwi kusan kilogram 60. Haka zalika, an samu ɗiyan haɗiya kusan miliyan 1.200,000 na samfurin pregabalin, Lexol da kuma tramadol. Haka zalika, a ɓangaren jin kai da kuma agaji, jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da kawo goyon bayan su zuwa ga al'umma cikin tsarin Operation Garkuwa, wata runduna da ta ƙaddamar da wani sintiri domin ceton waɗansu bayan Allah su 36 fasinjoji, sannan a cikinsu maza 32, mata uku da kuma yaro guda, wanda mota su ta lalace a nisan kilomita 35 ga Madama. Ga baki ɗayansu an ceci rayuwarsu salum alum ba tare da ƙalubale ba. Baya da haka, runduna ta jami'an tsaro ta kaddamar da wata gayya ta ba da jini kyauta a yanki na tsaron ƙasa da kai sani da Damisa. An samu jikunan da ake kira posh fiye da 10 na jini zuwa ga gidan likitar jiha wanda ke kula da shanin bada jini na yankin Dosso. Dangance da haka, a yau a game da batun tsaron wannan ƙasar tamu Nijar, komi na ƙarƙashin jagorancin jami'an tsaro na ƙasar mu, kuma komi na tafiya salum alum. Jami'an tsaro na ƙasa na ƙara jaddada ma al'umma da cewa tare da goyon bayan su za su kawo ƙarshen dukkan wani shiri na 'yan ta'adda, za su kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin wannan ƙasar tamu Nijar gabaki ɗaya, domin zaman lafiya tabbata a duk faɗin wannan ƙasar. Canwan layi na nan buɗe, ku kira a duk lokacin da kuga wani ƙalubale wanda ba ku yarda shi. Ku kiri jami'an tsaro na sojoji akan lamba 40 40. Ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie Nationale akan lamba 40 00. Ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280. Ku kiri jami'an tsaro na Police Nationale akan lamba 83 80.
Ga kuma matsayar haɗakar ƙungiyar ƙasashen da ke ƙarƙashin AES game da farmakin da aka kai a babban birnin ƙasar Nijar, Niamey.
Haɗakar ƙasashen Sahel AES ta ce ta yi baƙin cikin jin labarin wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, a cikin daren 28 zuwa 29 ga watan Janairu na shekara ta 2026. Mummunan hari wanda aka kai a barikin soja mai lamba 101 da take nan hannun riga da babban filin jiragen sama na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A cikin wannan sanarwar, haɗakar ƙasashen AES ta ce wannan mummunan hari da aka kai hari ne wanda aka shirya, aka tsara tare da hannun maƙiyan Nijar na cikin gida da kuma na waje, wanda aka kai a haukace, a makabce, domin cimma mummunan gurin tarwatsa ƙasar Nijar, hasali ma babban birnin Yamai, abinda zai iya hallaka al'umma da dama da kuma babban birnin Yamai ɗin kakab baki ɗaya, dangance da irin makamai da kayan yaƙin da suka yi amfani da su wajen kan wannan hari domin tabka ta'adi. Akan haka, wannan haɗaka ta ƙasashen AES ta ce ta yi tir da Allah wadde da wannan mummunan hari, wannan mummunan niyya da waɗannan makiya na Nijar, makiya ga kuma haɗakar AES suka ɗauka a ƙarƙashin wannan hari da suka kai a babban birnin Yamai. Haka zalika, wata taɓurkakkar dubara ce suka yi amfani da ita domin wai su hana zaman lafiya a cikin waɗannan yankuna na AES, sannan su hana ma ƙasashen da al'ummominsu taɓuka ayyuka na ci gaban kansu da kansu da kuma tabbatar da cikakken 'yancin kansu. To dangance da haka, wannan haɗaka ta ƙasashen AES ta ce waɗannan hare-hare kakab gabaki ɗaya da maƙiyan Nijar, maƙiyan AES ke ƙoƙarin yi a cikin wannan yanki na Sahel, to ba za a ƙyale su haka ba sagaga. A'a, dole ne a yi duba da irin yadda yanayin duniya ya kasance na ƙoƙarin kawo hargitsi da yamutsi a cikin ƙasashe, kuma dole ne a duba a ga su wane ne a cikin waɗannan ƙasashe na duniya, a cikin wannan yanki na yammacin Afirka da muke, su wane ne suke goyon bayan ta'addanci da 'yan ta'adda da duk kuma wani tsari na wargaza ƙasashe da kuma hana musu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan hari yana ɗaya daga cikin ire-iren makircin da su waɗannan ƙasashen ke shiryawa da su da wasu ƙungiyoyi na duniya. Saboda haka, haɗakar ƙasashen AES ta ce ta san duk abin da ke je ya zo, ta kuma san duk irin waɗanda suke da hannu dumu-dumu a cikin ire-iren wannan makirci da zagon ƙasa da kuma kawo ta da zamana tsaye a cikin yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Haɗakar ƙasashen AES a cikin wannan sanarwa ta ce tana kashedi ga duk waɗanda suka ba da kai bori ya hau a cikin ƙoƙarin kawo ta da zamana tsaye a cikin yankin Sahel da kuma tarwatsa yankin Sahel ko kuma ƙaddamar da hare-hare na ta'addanci saboda biyan buƙatun waɗansu ƙasashe na Turai ko kuma ƙungiyoyi na duniya da ba su da aiki sai kawo hargitsi a cikin ƙasashen duniya. Haɗakar ƙasashen AES ta ce tana sake nanata alƙawalinta na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummominta gabaki ɗaya. Sannan kuma tana ƙara nanatawa zuwa ga duk waɗanda masu hannu da shuni ke zuba ma 'yan ta'adda kuɗi, da waɗanda ke sai musu makamai, da waɗanda ke ba su rahotanni, da waɗanda ke ba su labarai, da waɗanda suke ba su horo, da ma masu ba su goyon baya na siyasa da sauransu. Haɗakar ƙasashen AES ta ce to daga yanzu duk wanda aka kama da hannu cikin ire-iren waɗannan abubuwa na hare-hare ko kawo ta da zamana tsaye, to ya kuka da kansa. Niyya ce mun riga mun ɗauka, in ji haɗakar ƙasashen AES, ta kare rayukan al'ummominmu kakab baki ɗaya da kadarorinsu. Zancen cikakken 'yancin ƙasashenmu zance ne mai muhimmanci, in ji haɗakar ƙasashen AES, kuma ba gudu ba ja da baya, ba wani ta'addanci, Ba wani hargitsi, ba wani tashin hankali da za a iya a sa wanda zai sa mu hana, wanda zai sa mu daina wannan tahiya da muka riga muka hau turba a kanta, in ji wannan haɗaka ta ƙasashen AES. A ƙarshe, haɗakar ta ƙasashen AES ta ce tana tare da al'ummar Nijar da magabatan Nijar kakab baki ɗaya. Gwamnatin Nijar tana jinjina masa, tana kai masa gaisuwa da kuma goyon baya. Haka zalika tana godiya da kuma jinjina ta musamman ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar waɗanda ba dare ba rana suke tsaye-tsayen daka domin kare martabar ƙasarsu da kuma tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummomin ƙasar gabaki ɗaya. Haɗakar ƙasashen AES ta sake nanatawa cewa ku riƙe da kyau, a yanzu a halin da ake ciki, banda wani iko na Allah, ba wani wanda ya isa a duniya ko ƙungiya ko wata ƙasa ko wani ƙawance na gambiza ya ce ya hana ƙasashen AES su cimma gurin da suka kafa ma kansu, guri na tabbatar da cikakken 'yancinsu, 'yanci na kirki na gaske gangariya, ba 'yanci na boge ba. Ba wanda ya isa ya hana su, sai dai wani iko na Allah kawai. Tahiya ce mun riga mun kama, niyya ce mun ɗauka, guri ne muna ƙoƙari kuma sai mun ci mishi insha Allahu, in ji wannan haɗakar ta ƙasashen AES, saboda tabbatar da zaman lahiyar al'ummominmu da adalci a cikin jagoranci da kuma cikakken 'yanci na gaske gangariya, 'yanci wanda ba na boge ba. Ku riƙe da kyau.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar ƙasashen Afirka, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.